وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Reshen kungiyar Ayyad da ke kawanci da kungiyar UFGD sun gabatar da taimakon wasu kayayyaki zuwa gidan marayu na Darussalam da ke a unguwar Ashongman a karamar hukumar Ga ta Gabas da ke a yankin Greater Accra. Wannan gajeren bikin ba da taimakon kayayyaki na da nufin taimakawa marayu bayan bikin sallar Idil Adha, domin waɗannan marayun su kasance a cikin farin ciki da murna a wannan lokacin. A cikin kayayyakin da aka ba da taimakon sun hada ne da abubuwar marmari kamar lemon kwalba da ruwa da biskit da siga da buhuhuwar shinkafa da man girki da takardar shiga bahaya da kayan tsaftace makewayi. Muhammad Taufik na a matsayin shugaban reshen kungiyar Ayyad a unguwar Madina ya yi hira da wakilin sashen labarai na Gaskiya TV Plus inda yake cewa.
Sunana Muhammad Taufik Huda, ni ne ke sai matsayin chairmanin Madina branch na Ayyad. Ya dace mu kuma mu nemi ko mu kirkiro wani salo wanda yake za mu yi ma waɗansu mutane bayin Allah taimako, mu sa murna ko kuwa wani smiling huskokinsu. Kan haka kungiyarmu da muka zauna shi muka tattauna game da inda za mu je mu yi wannan ziyara. To, Madina, Ayyad Madina, mu muna Madina, shi yasa ba mu mu bar Madina mu je wani unguwa mu je mu fara da wanga donation da za mu yi. Kan haka an tattauna, ƙarshe dai sai aka dace kaman a zo Darussalam Orphanage Home. Na farko, ababen gan da muka shirya nan ba da iko ko kuwa ƙarfin mu kadai members Ayyad ba. Mun samu taimako daga uwan kungiyarmu, ita ce UFGD. Muna neman yardan Allah ne, ba mun yi saboda a yabe mu ba, muna yin shi ne saboda neman lada a wurin Ubangiji. Kan haka muke roƙon Allah ya sa ikhlasu cikin ayyukanmu, kuma Allah Ubangiji ya karba mana baki daya. Sannan yaran marayun ga kuma Allah Ubangiji ya sa su zamo manyan mutane gobe, wanda yake musulunci da musulmai za su yi farayya da su. Ina gode ma members na kuma da suka mara min baya.
Shugaban wannan gidar marayun Darussalam ya bayyanar da farin cikinsa inda ya yi karin haske kamar haka.
Sunana Ilyas Atakura, ni ne CEO Akwat Jim Foundation da muke da Darussalam nan ga muka bude shi 2019. To, cikin wanga araka Allah ya sa da dama sun gane mu kadan-kadan, ana zuwa ana ba mu taimako. Yau kuma muka samu Ayad ko Ayad sun zo suka taimake mu yau, suka ba mu kayan sallah mu ba yaran ga. To, Allah ya ja zamanin su, Allah ya ba su lada, Allah ya kiyaye su. Muna musu addu'a kuma cikin inda suka samu kudin ga duka, Allah ya bude musu kofan samu. Muna kiran other organization in terms of supporting support mu, mu duba yaran ga, domin ba easy bane. Muna da yara da yawa kuma da yawanci ba su nan, sun fita. Muna kuma yara kuma wurare daban-daban. To, muna neman support. Sannan kuma ina neman support kuma kan wajen da muke budewa, muna bude za su koma wani wuri. To, Allah ya sa ta Dodowa suta, Allah ya sa iya da maybe in 2-3 months time mun koma. Isa muna neman taimako gaskiya, sauran muna aiki da yawa mu wanda zai taimake mu da tiles, muna son kasa ko duwatsu da za mu shimfiɗa gidan nan da kyau, muna nema.
Wasu marayun gidan Darussalam sun nuna godiyarsu ga kungiyar Ayyad da tunawa da su a wannan lokacin da mafi yawancin al'umma ke kulawa da iyalansu ne kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Salihatu Rufai. Mun gode kayan da aka kawo muna mu ci da shi sallah, mun gode, mun ji daɗi fa. Allah ba ku lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Muhammad. Mun gode muku da kayan kuka kawo muna. Allah ya ba ku lada. Allah ya biya muku bukatunku duka. Allah ya bar komai ku muku sauki.
Assalamu alaikum.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم
وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Madina.
Yayin da mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Mahamudu Bawumia ya fara rangadi a wasu sassan faɗin ƙasar a ƙoƙarinsa na neman goyon bayan masu ikon fitar da gwani, ɗaya daga cikin jami'ai a ofis ɗinsa, kana jigo a cikin harkar kamfe ɗin mataimakin shugaban ƙasar, Alhaji Ali Suraj, ya bayyana wa Gaskiya TV dalilin da ya sa mataimakin shugaban ƙasa ya cancanta da ya jagoranci jam'iyyar a zaɓen shekarar 2024.
Da za a yi, a kafa kwamiti wanda yake wayannan kwamiti su za su kula da electoral process, su za su kula da komi har a cire shugaba wanda zai jagoranci party. Falillahi an kafa kwamiti, an ba kowa dama ya je ya doki forms. Kowa ya je ya doki nashi. Dr. Mahmud Bawumia ya je ya doki, ya cika forms, ya bayar, ya je vetting. To yanzu za a yi special delegate. To cikin tour nan kamin ya soma, da yake ya zama vice president, duty shi na da yawa. Team shi sun je yawo sun nuna ma mutane ya te, amma mutane na son su ji bakin shi, mutane kuma na son su gan shi, mutane kuma na son su ji me zai iya yayi, wani abu ne daban da ba yi ba da Dr. Mahmud Bawumia shi ma in ya zo zai iya yi. Haka muka sinti kanmu cikin Ashanti Region. Ashanti Region nan Dr. Mahmud Bawumia yana tour. Tour nan an soma shi yau 3 days kenan. Allah da ikon shi yau na samu dama na join don na je gabas, yanzu na zo. Yau kuma mun te constituency da yawa, mun te Adansi Asokwa, mun te Fomena, mun te New Edubiase. So wayannan wuraren da muka te nan, maganganun da mutanen suka respond da suka bayan nan, ya bar na san kamar no aikin da Dr. Mahmud Bawumia yake yi, mutane sun gani kuma idonsu ya yi me ya so ne. Dr. Mahmud Bawumia yana gwada ma yan party kamar an nana cewa wani abu a ciya ba yan buye. Kuma yana nuna musu cewa shi a lokacin da ya sacrifice life shi ya ba party nan, lokacin da ake need dan adam ya sacrifice life shi ya ba kungiyan da yake nema. Dr. Mahmud Bawumia ya nuna musu cewa kamar shi yana cikin aikin shi, NPP suka ba shi dama ya zo ya zama running mate. Kuma da aka nemi wannan, bai doki bakin NPP ya goga kasa ba. Ya accept, amma kamin lokacin nan shi yana deputy governor shi Bank of Ghana, ya resign. Resign da ya resign nan, ya zo ne ida abin ya yi ko kar ya yi. Amma da ya zo shi abin bai yi ba. Da abin bai yi ba, me ya faru? Abin da ya faru shine ya yi hakuri, ya je ya samu aiki wani wuri, wani bank daban. Bank da ya je ya samu wannan aikin nan, bank da ya je ya samu wannan aikin nan, she Allah ya sa ya yi aikin nan lafiya, ya yi aikin nan cikin ladabi da limana, ya yi aikin nan cikin biyan bukata. She Nana Addo ya ce mai ya komo ya zo ya tanye shi. Ya kuma komo, abin bai yi ba. Ya komo na uku, abin bai yi ba. Allah ya ciyar da shi yau ya zama vice president. Amma yana son su sani yadda ya yi sacrifice life shi ya ba shugaban kasa, ya bar yau shugaban kasa ya yi abin da Ghana ana alfahari da shi nan, yana mataimakin shugaban kasa kenan. Ya ce wai wani lokaci akwai wani ɗan northerner yake party da ke bangaren mu ana ce mai NDC. Ya fito ya magana ya ce in Nana Addo Akufo-Addo na ganin kamar Dr. Bawumia is a good material, to ya bar shi da shi su te mana. Yana gaya ma 'yan party kamar lokaci ya kai su ba shi dama shi da dan uwan shi northerner su te zaben nan. Ya so perception da mutane ke da shi cewa kamar wai Akan ba su son northerner nan, that perception na ya wipe up. Kowa ya gane kamar abin da ake faɗi na accusation ne.
Kuma ya nuna musu cewa kowa da irin tsarin da yake kawowa, amma shi tsarin shi ya yi kokari ya kula da party, ya yi kokari ya taimaka ma 'yan party, ya yi kokari ya make sure kamar ya bring party nan close to the government. Ya nuna cewa kamar akwai ababa da yawa da mutane ke fadi. Daya daga cikin ababen da mutane ke fadi cewa wai yaushe ya zo, yaushe ya zo. Cikin yaushe ya zo nan, a duba ababen da ya yi. Ashe inda ya zo maza ma, da yau fatin nan ya fi inda yake. Amma cikin yaushe ya zo, shekara 15 kenan. Wanda ya zo shekara 15, ai ba ce mai yaushe ya zo. Yarinyar da aka haife ta shekara 15, yau sauran kadan ta kai aure. Saboda shi a duba wanda zai iya yayi aiki, ba wanda zai ce kaman wai ya zo ya dade ba. Ya nuna kaman Dombo Danquah Busia tradition wayansu suka kafa, amma akwai attajiran da suka duba wayannan mutane. Wayannan attajiran da suka duba sun nan, ba su zo sun siya sun ce don su ne masu kudi sa ba su mulki ba. No, ana ba wanda ya cancanta ne, wanda zai iya ya taimaka, wanda zai iya ya biya bukata, ba wanda wai don shi mai kudi ne ko wai don shi ya dade ake dokan sarauta a bashi ba.
Mutum 10 dai suka ƙudurta aniyar shiga takarar shugabancin jam'iyyar, inda ake sa ran biyar kaɗai ne za su samu damar shiga takarar. Ana kuma sa ran wanda zai yi nasara a zaɓen fitar da gwanin zai kece raini da tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP a zaɓen shugabancin ƙasar na shekarar 2024. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Tsarin inshoran kiwon lafiya na ƙasar Ghana ya yi rajistan mutum miliyan 17.200 ya zuwa ƙarshen shekarar 2022, inda wannan ke a matsayin kaso 55 na ilahirin al'ummar ƙasar Ghana. Kuma wannan ya yi nuni da samun yawan jama'a mafi yawa fiye da a wasu lokuta a baya, bayan soma gudanar da wannan aikin rajistar inshoran kiwon lafiya ta ƙasa. A gun taron manema labarai a birnin Accra a ranar Juma'an da ta shige, shugaban hukumar inshoran kiwon lafiya ta ƙasa, National Health Insurance Authority a turance, Dr. Bernard Okoe Boye, ya faɗa cewa ko da yake an yi wa jama'a masu yawa wannan rajista a tsakanin al'ummar ƙasar Ghana, sai dai hukumar inshorar kiwon lafiya ta biya fiye da Ghana cedi miliyan 471 ga cibiyoyin kiwon lafiya 4,500 da ke a faɗin ƙasar Ghana. Dr. Okoe Boye ya ce biya wayannan kudade ya sake farfado da ingancin tsarin inshorar kiwon lafiyar al'umma zuwa kwanaki 90 da aka amince da shi na biyar basussukanta. Wannan ne karon farko a cikin shekaru masu yawa inda cibiyoyin kiwon lafiya ke bin hukumar kula da inshorar kiwon lafiya kudade har zuwa wa'adin shekara ɗaya. A halin yanzu, shugaban hukumar inshorar kiwon lafiya ta ƙasa ya kara da cewa watanni 2 kawai ne ake bin hukumar bashi, wato watar Fabrairu da Maris. Ya ce ya yi farin ciki cewa wato wayannan watanni guda biyu su ne wato mafi ƙarancin watanni da ake bin hukumar bashin kuɗi tun da aka asasa wannan tsarin inshoran kiwon lafiyar al'umma. Sabili da haka, muna sanar da al'umma cewa uzurin da wasu cibiyoyi da kuma asibitoci na kiwon lafiya ke gaya wa jama'a cewa ana bin hukumar kula da inshoran kiwon lafiya basussuka masu yawa ba zai zamo gaskiya ba. Sai dai shugaban hukumar ya yi ƙarin haske da cewa wannan tsarin inshoran kiwon lafiya, wato NHIS, yana ɗaukan nauyin jinyar cututtuka fiye da kaso 95 a cikin ɗari na al'ummar ƙasar Ghana ke fama da su, a yayin da aka tabbatar da cewa akalla fiye da kaso 80 na marasa lafiya da ke zuwa asibitoci da katin inshoran kiwon lafiya suna samun magunguna akalla guda uku a yayin ziyartar wayannan cibiyoyin kiwon lafiya. Har ila yau, shugaban hukumar inshoran kiwon lafiya ta ƙasa ya yi ƙarin bayani da cewa hukumar inshoran kiwon lafiya ta faɗaɗa tsarin kiwon lafiya, inda ta ƙara wasu cututtuka masu hatsari akan tsarin inshorar, kamar cutar kansa da ke addabar yara ƙanana da kansar mama na mata a cikin jerin tsarin inshoran cututtuka masu hatsari domin kula da warkar da wato wayannan cututtuka da nufin taimakawa al'umma a fannin kiwon lafiya. Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, a birnin Accra, Ghana.
Ana ƙara samun matsalolin rashin zuwan yara makaranta a jihar Kano, lamarin da ke ci wa iyaye tuwo a ƙwarya. Da yawan yaran ne dai ke gararamba ba tare da zuwa makaranta ba. Mafi yawan iyaye na danganta matsalar da talauci, maraici da kuma matsalolin rabuwar aure, wanda hakan ke haifar da ƙaruwar gurɓacewar tarbiyya. Wasu iyaye da muka zanta da su sun bayyana takaicinsu game da rashin zuwan yaran nasu makaranta.
Ke nema tallafin yaran na karatu tabbas, saboda yadda na gaya maka, saboda halin rayuwa yaran ina son su yi karatu, amma kaga 'yan matan guda biyu ga su nan qualify suka zana, amma daga qualify sun faɗi. Yanzu ina ta ƙoƙarin Allah ya bani damar da zan mai da su, biya musu su yi yadda za su tsallaka su zama wasu su ma, yadda za su taimaka kansu ko harkar koyarwa ko wani abu da su dan samu. Amma sakamakon yanayi hali ya kama na kasa biyan kuɗin qualify ɗin, suna nan a zaune a ƙasa ba sa zuwa. Yanzu burina inda Allah zai sa min albarka in sami da nake so a cikin sana'o'ina da nake, tunda ina da ɗan saide saide, jarin ne da bai da ƙarfi. Ba zai yiwu in ce zan fidda kuɗi in biya masu wannan kuɗin qualify da suka faɗi ba, ba zai yiwu ba. Haka dole na haƙura. Yanzu yaran suna zaune a gida, sun daina zuwa makaranta.
Duk yawanci taɓarɓarewar tarbiyya a gurin 'ya'yanmu, wannan rashin karatun duk shi ya kawo wannan taɓarɓarewar. Yara za su tafi shaye-shaye. Wani ɗan ƙaramin yaro ne, daga aike ana kiran shi, ana aiken shi yana siyowa, ana kiran shi, ana aiken shi yana siyowa, har a zo ana bashi ana ya ɗan zuƙa ya ci. Kaga an ɗora shi akan hanyar banza. Da yana zuwa makaranta, da duk hakan nan bata faru a gare shi ba. Sannan su kuma 'ya'ya mata, su za a ɗora musu talla, tafi can, tafi can, tafi can. Ta nan ne ake samun wasu marasa imani suke lalata rayuwar yara mata ta sakamakon wannan tallace-tallacen da suke zuwa suke yi. Wasu kuma marikansu ba sa kula, ba sa kula, ba sa tunani da in ka ɗora yaron ma talla ko yarinyar, yaushe za ta dawo, ko kuma abin da aka ɗora mata na nawa ne, nawa za ta kawo gida.
Ko a baya-bayan nan dai ƙididdigar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, UNESCO, ta ce aƙalla yara miliyan 20 ne ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Muhammad Auwal Ɗan Larabawa, shugaban wata ƙungiya ne da ke yaƙi da matsalolin rashin zuwa makaranta ga marayu da marasa ƙarfi, Grassroots Foundation, ya bayyana mana matsalolin da ke haifar da rashin zuwa makaranta ga yaran.
Aka yi da su na yadda yara suke barin makaranta tun a matakin primary school, mafi yawanci akwai abubuwa kashi uku. Na farko akwai batu da ya shafi wato rashin kulawa da rashin samun tsayayyun iyaye da za su tallafa wa yaro ya yi karatu a kowanne matsalar. Na biyu akwai ɓangaren da ya shafi talauci. Shi wannan talaucin ya yi katutu a cikin al'umma, wanda ya sa da yawa yara ba sa iya zuwa makaranta. Mafi yawancin koken da muke samu shine yaran nan ba sa karyawa, ba sa samun abincin da za su ci har su tafi makaranta, ba sa samun kayan karatu, ba sa samun uniform. To daga nan, daga nan, daga nan shikenan karatunsu ya ruguje. Wasu kuma maraici ne mafi yawa kenan, wanda babu wani wanda zai kula. Daga zarar an ce uba ya faɗi ya mutu, ko kuma wanda yake riƙe da shi baya da hali, sai ka ga shikenan karatu ya lalace. Sannan daga nan misali akwai waɗanda kuma sukan ɗan dafa su je, amma kuma daga an zo maganar biyan kuɗin makaranta, to daga nan ma fa karatu ya fara wato samun hanyar rugujewa. Wannan daga nan za ka ga yara duk sun fara haƙura da zuwa karatu, sun koma tallace-tallace, sun koma neman ya za su rayu, su samu abin da za su ci ko kuma abubuwan da za su yi al'amura na yau da gobe.
Dr. Kabiru Kura, darakta ne a Kano State Forum Accountability of Education.
Da ake ɗauka. Na akwai matakai da ake ɗauka. Na farko, ƙungiyoyi masu tallafawa jama'a suna ƙoƙarin wayar da kan iyaye su daɗa sanin mahimmancin makarantun nan. Wanda ba su sa 'ya'yansu a makarantar ba, kaga suna yunƙurin su sa. Na biyu, idan makarantun ne babu su ko ajujuwa ne babu, ana ƙoƙarin jawo hankalin al'umma su zama gatan ilimi, su taimaka wa gwamnati, su gina gwamnati ajujuwan nan, su ba da kayan aiki, a samu malamai, kuma mutane su kai yaran makaranta. Kaga abu biyu kenan, akwai ɓangaren jama'a, akwai ɓangaren gwamnati, akwai kuma ɓangaren da jama'a suke taimaka wa gwamnati. Idan kuma yara ne ga makarantar, saboda wani hali, saboda ko ta harkar talla ko kuma wani harkar wasu abubuwan da ba su dace ba, sun ƙi zuwa makarantar.
To su ma ana ƙoƙarin jawo hankalin jama'a. Amfanin SBMC kenan, wato ɓangaren da ake cewa al'umma gatan ilimi.
Dr. Kabiru Kura ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da ba su haɗin kai wajen magance matsalar rashin zuwa makarantar. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.